Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bayan Allah na ƙwarai su ne masu ambaton Allah suna tsaye, suna ambaton Allah suna zaune, suna ambaton Allah suna kishingide ko a kwance, sannan suna tunani akan halittar sammai ɗin nan gaba ɗaya, yaya Allah ya halicce su da ilimin da ke ciki da kuma ƙasai. Wani direban jirgin sama yake gaya mun, ya ce tab ai malam muna ganin abubuwa a sama mun hau. Ya ce malam duk wanda yake tuka jirgi ya kamata ya imani da Allah malam. Ya ce menene ba ma gani? Mu ga mutuwa ta zahiri. Ya ce kana ganin wani girgije ga jamare, in ka yadda kuka yi karo da shi to zai fasa jirgin. Ya ce malam akwai inda ta kubuce in ka tafi bata za ka yi bat, babu na'urar da za ta iya nemo kama. Ya ce akwai girgijen da in ya taho dole sai dai kai ƙasa ka ba shi dama ya sama, don baka isa kai karo da shi ba. In kai karo da shi zai rugur ƙarfinsa da yake tahowa zai fasa jirgin ya rugurguza shi. Shi ne za ka kana tafiya jirgin sama za ka ji kamar gargada gargar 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 gargar, inda za ka leƙa ta wajen windon za ka farfela kamar za ta tsinke, saboda tsabar abin da take gamuwa da shi na iska mai ƙarfi da kuma halittar Ubangiji na girgije da yake cin karo da shi. Wa yake sarrafa wannan? Akwai wani baturen da ya isa ya danna wata na'ura ya tsaye da shi? Babu. To amma wannan bai zai sa ku yadda akwai Allah da yake sa ya tafi ya je ya dawo ba. Yace ana tafka ruwan sama, iya ruwan sama kawai sai ka danna jirgin kai sama sai ka wuce ruwan sama, ka bar ƙasa ne ake ruwan sama kawai kuma kana saman ruwan. Duka wannan wata basira ce Allah ya ba wa ɗan adam da zai yi don ya ƙara imani da Allah. Da haka ku lura da waɗannan abubuwa gabaki ɗaya. Ka lura da dare malam, duba zuwan dare da rana. Kamar yau ne fa wancan satin ga ni ga kuma na zaune a nan gurin, wai har an yi sati wai mun sake dawowa. Muna nan muna zaune kuma wani satin iwar haka za ku sake ganin mu a zaune a nan, kuma ku ɗin ne dai ga ku. Yanzu mun share kwanaki guda 7 ko 8 zuwan daren nan ije idawo ije idawo. Akwai wani ɗaki ne na wasu scientist da suke danna daren ya taho su ƙara mai tsawo ko su rage mai tsawo ko su yi kaza ko su yi kaza. Yanzu fa a duniya malam akwai wurin da za ka ga rana a tsakiya tana ƙwalla, amma kuma a wajensu 2 ne na dare. Akwai inda ma ba sa ganin duhun, sai an ɗauki wani lokaci mai tsawo su gama duhu. Yanzu kun gan mu nan muna isha'i ko? To wasu yanzu haka suna can an fara kiran farko, za su fara wanka da alwala, za su masallaci da asuba. Muna yin sallar isha'i suna yin asuba. Akwai ƙasar da fasu a gaban su suke ganin rana tana gangarawa ƙatuwa, za su ga tana tafiya saboda ƙarshen duniya suke. Haka za su ga ta tafi a gabansu, za ta tafi a gabansu. Da akwai wanda suna gani tsakanin faduwar ranar da fitowanta duka baya wuce awa 2 awa 3 tsakani. Suna kallo ta faɗi, suna kallo kuma za ta fito, ‘yan abubuwa kaɗan za su yi. Wannan kuma wani lissafi ne na daban in sun zo magana azumi da shan ruwa. Ka ga rana a fili kuma ana maka lissafin awannin dare. Ba duka ba ne a duniya suke da lokaci irin wanda muke da shi, yini awa kaza, dare awa kaza. Wasu ɗin za ga akwai bambanci sosai. To idan kun lura da zuwan dare da rana da tsawonsu da gajartansu, me yasa dare yake fin tsawo wani lokacin, me yasa rana take fin tsawo? Ba wani ɗan adam da yake da hannu akan tsawaita daren Allah ko ya gajarta shi. Wannan a ciki akwai dalilai zahiri na fili da ke nuna wa masu hankali, masu gane abubuwa cewa lallai akwai Allah mahalicci da shi ke sarrafa kayansa. Da haka shi ɗan adam, shi Allah yana tunatar da ɗan adam akan samuwarsa akan ɓangarori da dama, ko da bai karanta aya ba ko bai karanta hadisi ba. Dalili ne akan azamatul khaliqi, girman Allah, wa qudratihi wa hikmatihi wa ikhtiyarihi wa rahmatihi, da ƙudurarsa da ikonsa da hikima tasa da zaɓinsa da tausayinsa. Kuma bai taɓa halittar wani abu don wargi ko wasa ba. Duk abin da Allah ya halitta babu wasa. Ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Babu wasa, babu batal, babu batil, babu abas. Kuma bai halicci mutum sudan haka kawai kara zube ba, a watsa ba. A'a, duk wanda ya aikata mai kyau a wannan duniya ya sani Allah zai mai sakayya, ba aikin banza yi ba. Wanda ya mummuna abu a wannan duniya ya sani Allah sai ya mai sakayya, dan ko bai halicce shi kara zube ba.